Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarbajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata na ƙarshen mako ƙwarai da gaske. Don a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai wasanni da za a fafata. Karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Nottingham Forest shine wasan da zai yaye labule da jerin wasanni da za a fafata na ƙarshen mako, ko shakka babu. Daga nan ko dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Southampton a yunkurin Liverpool na ganin ta kammala lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma dama ne a gare ta na ganin ta ƙara tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a saman teburi zuwa maki 13, duba da cewar Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ranar Lahadi mai zuwa. Tazaran maki 16 za a koma, tun da yanzu tazaran maki 13 ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai dangane da karawar ƙungiyar Liverpool da Southampton insha Allah. Kazalika karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United a filin wasa na Old Trafford, nan ɗin ma akwai bayanai ƙwarai da gaske. Da tabbas akwai kalaman mai horo Ruben Amorim wanda sun karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a duniyar ƙwallon ƙafa. Akwai kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke shirin tunkarin junansu a ranar Lahadi mai zuwa. Arsenal akwai tarihi a gabanta, idan har ta samu nasarar doki Manchester United tabbas za ta kafa tarihi, dan ana maganin shekara 46 rabon Arsenal da doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasanni guda biyu a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yaya ne kam abin zai kasance? Za mu dubi kalaman waɗannan masu horaswa yayin da a ranar Asabar insha Allah, ko a ranar Lahadi da sanyin safiya, za mu dubi kuma karawar gaba kiɗa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayani. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ma akwai karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a wannan gasa ƙwarai da gaske. Za mu tsindama mu yi ninka a cikin sansanin Barcelona mu ga menene abin da muke tsammani dangane da wannan kara, tunda ita ma dama ne a gare ta, ko shakka babu, na ganin ta ƙara tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atletico Madrid, wanda dukansu jerin ƙungiyoyi ne da ba za su murza wasa ba sai a ranar Lahadi mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya har a sansanin Real Madrid. Mutumi na akwai bayani kan makomar mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, raunin ɗan wasa Federico Valverde a wannan mataki, da kuma ɗan ƙoƙari da hukumar gasar cin kofin La Liga take na ganin an shawo kan lamura, musamman dangane da ƙalubalen alƙalan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu dubi duka waɗannan bayanai idan har ka kwantar da hankalinka. Yau ka kasance tare da ni, ko shakka babu, ka bani cikakken tunaninka da kuma cikakken lissafin ga baki ɗaya, mu ɗan gana na wasu ɗan takaitattun lokuta ƙwarai da gaske a wannan mataki, ko shakka babu. Ina ganin masu ƙorafi a ɓangaren comments, yan comments FC na wannan shafi, ƙwarai da gaske ana ƙorafi dangane da wato menene ake cewa ne ma da Hausa ake ce audio ne kam. Yanayin wato yanda kalamai na suka fito na faifan bidiyon da na wallafa a ranar Juma'a ƙwarai da gaske. Ni ma ban sanya aka abin ya taho a rincaɓe haka fan ga maka. Wallahi ni kai na aka ajiye sai da na gama komai in gama. Na tafi ma zan je ɗaki in zauna ne na ji bayanin yadda yake, nace kai, yanzu ƙarfe kusan 2 na dare yayi, wani kuma sabon faifan bidiyo zan yi na kwata tunda ana ji na shi kenan. Wanda kawai in tafi in je in wallafa shi aka in kwanta yi bacci na. Yawa, amma yanzu gashi ya inganta. Na ga suna cewa wai ba mic ya fi daɗi. Ai mic shi dai speaker da kuke cewa ban da shi ɗin, kullun da shi aka yi kuma da shi aka yi wannan faifan bidiyon ma ga muku. Billahi lazi. Kawai dai abubuwan sun rincaɓe ne, abin bai to a yanda ake so shi kenan. Kuma ka san dama matsalar na'ura kenan, duk tsiyarka sai ta maka tangarɗa wata rana, sai ta maka tutsu. Yawa, dan haka ba ku da wani sauran damuwa ko na minti guda, kuma yana nan a seti, kawai dai ta tashi tsiyarta ne ta shuka mana tsiya kenan. Amma mu ɗora kawai a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City karawanta da Nottingham Forest. Ka sani ko da speaker ko ba speaker za a ka bayani, amma da speaker ta fi daɗi. Dan haka mu je sansanin City mu yi magana dangane da wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Mutum da akwai rikici a gaban City na ga maka. Nottingham Forest ƙungiya ce wanda ita za ta karɓa kuncin Manchester City a wannan wasa da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Bayan gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta yi, idan ka tare mutane da yawa kace musu a wannan matakin a kakar da ta gabata za su tsinci kansu a fafutukar samun ɗaya daga cikin guraben dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa da kuma wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a gasar cin kofin FA, zai ce maka ƙarya kake. To wannan bayani da nake maka ƙwarai da gaske a wannan mataki haka zancen yake zuriya sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, fafutukar neman dangana gasar cin kofin zakaru tunda suna mataki na uku. Kuma dama ne ga City na ganin ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din har ma ta ƙare zuwa mataki na uku a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Nottingham Forest da tun da ta yi dukan wa na kama ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, ta bata ruwa a filin wasanta, ta kuma tabbatar da cewar ta ɗare kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ɗin, ta kuma saka kanta a mataki mai kyau a wannan gasa na cin kofin Premier. Tun daga lokacin gwagwarmaya kawai take a wannan gasa. Sun yi wato karawa wasanni guda uku bayan wannan wasan, amma kuma ba su ɗauki maki uku ba ko sau ɗaya cikin waɗannan jerin wasannin. Dan sun yi canjaras guda biyu a cikin waɗannan kunce canjaras guda ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yayin da aka doke su a wasanni guda biyu daga ciki. Maki ɗaya tak suke da shi kenan a cikin waɗannan jerin wasanni uku. Amma kuma inda rikicin yake yanzu a wannan mataki a teburin gasar ajin Premier shine ƙungiyar da ke mataki na shida a wannan teburi na gasar ajin Premier. Tazaran maki, wato kwance tazaran maki 6 ne da ke tsakanin ƙungiyar da ke mataki na uku ta Nottingham Forest ɗin kenan da ƙungiyar da ke mataki na 10 a teburin gasar ajin Premier. Kaga ko akwai rikici kenan. Ƙungiyar da take mataki na 10 ma tana hankoro tare da harin cewar in har ta taka rawar gani tana iya tsintan kanta a wannan mataki na wato shida a teburin ga kwance mataki na uku kai afuwa a teburin gasar ajin Premier. Amma kuma tazaran zaka duba, gasar ajin Premier ne, in dai har aka ce wai daga na uku zuwa na 10 tazaran maki 6 ne, to ka ninka shi ya koma tazaran maki 12, dan kana buƙatar ƙungiyoyi ɗaya har kusan guda biyar su kwafsa kafin ka tsinci kanka a wannan mataki. Kuma dai ka san bayan da za a yi mako guda a ce tun da ƙungiyar da ke mataki na uku zuwa mataki na 10 duka su kwafsa, ƙarya ne. Ai ko ɗin ne sai sun ci wasan su. To shi yasa dole ne ka tsaurara matakin ya zama da cewa ka ninka makin kawai, dan aikin da ke gaban ka jajawur ne har sau biyu ƙwarai da gaske a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Nottingham Forest akwai ƙalubale a gaban sa a wannan wasa, duk da su za su karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kwarai da gaske suna taka rawa, suna zira kwallaye wanda Chris Wood shine jan wuya a cikin tawagar su, amma kuma ɓangaren ta da gida shine inda zancen nasu ya kwana a daidai wannan lokaci. Kuma gashi a wasannin su tara da suka gabata Manchester City ta doke su a cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya. Kuma rabon da su doke City ana maganin tun shekarar 1997 a wannan gasa ƙwarai da gaske. Manchester City a nata ɓangaren sun samu cikakken mako, ina ga maka. Sun yi cikakkiyar atisaye, isasshen lokaci sun huta bayan nasarar da suka samu na doke Plymouth Argyle a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Dole ne su mai da hankali a fafutukarsu na ganin sun lashe wannan kofi na wato gasar cin kofin FA da kuma samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan na ga maka su ma tazaran maki 4 ne tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na 10 a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga ko akwai rikici kenan. Dole ne Pep Guardiola da 'yan wasan su sai sun ƙara jajircewa domin ganin cewa sun samu wannan gurbi tare da tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Duk da mai horoswa Pep Guardiola ya bayyana cewa a wannan mataki idan har suka samu nasarar dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa, tabbas hakan zai kasance abu mai kyau a gare su, amma hakan ba zai kasance ƙarshen duniya ba. Idan har ba su dangana gasar ta cin kofin zakaru ba, to ya zama na cewa akwai ƙungiyoyi wanda suka taka rawa fiye da wacce Manchester City take takawa da kuma ta taka a wannan kakar, a cewar mai horoswa Pep Guardiola. Ka san na yi bayanin cewa sun samu cikakken mako sun huta. Shi da kansa Pep Guardiola bayyana cewa idan har suka samu nasara a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, to fa lallai sun ci riban wannan hutu da suka samu da kuma lokaci da suka samu a filin wasa. Dan shi kansa ya ce sun huta, yawa sun shirya, sun kuma yi atisaye ta hanyar da ya dace. Sabbin 'yan wasa sun ƙara samun cikakken lokaci na wato ganawa. Ya ce atisaye aka yi ma ba wai gana aka yi tsakanin jerin 'yan wasan da shi mai horoswan ba. Dan ya ce idan ana buga wasanni ne atisaye yake zama matsala, ganawa ne kawai mafi akasarin lokuta ake zama ai domin ganin cewa an warware kowane ɗan wasa abin da zai a cikin filin wasa a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City. Abin da ya bani mamaki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ta kwashi maki 22, Arsenal da ta kwashi maki 18 a shekara ta 2025, su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu kacal da suka fi Manchester City ɗiban maki a wannan shekara na 2025 a gasar ajin Premier, don sun kwashi maki 16. Kuma gashi sun fi kowa zura ƙwallaye a wannan shekara inda suka zura ƙwallo 21 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace maka abin ya matuƙar bani mamaki, nace duk gwagwarmayar da suke nan ana cin su, ashe sun dan farfado a shekarar nan. Ko da yake akwai wani lokaci da suka dan yi wani dogon tafiya lokacin da suka kama kungiyoyi irin su Chelsea nan duk suka duke suka kowa ya ci Man City a wannan kakar banda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Billahi lazi Chelsea gida da waje City suka musu. To a wannan lokaci ina ga sun lashe wasanni 5 a cikin 6 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a jere, wanda ina ga shine suka sa a wannan mataki na irin wannan rawa da suka taka. Kuma ina ga bayan nan ma sun je Ipswich sun zira kusan ƙwallo nawa ne, 7 ne ko 8 a ragar Ipswich ne ko 6. Duk waɗannan wasannin sun faru ƙwarai da gaske a cikin wannan lissafi gabaki ɗaya. Amma dai akwai sauran rikici a gaban ƙungiyar musamman a halin yanzu da suke fafutukar dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa.
Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City dole ne ya samu cikakkiyar ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske na tunkaran wannan wasa, musamman bayan wannan hutu, bayan wannan lissafi gabaki ɗaya da suka samu. Kuma kaga sun lashe wasannin su guda uku da suka gabata da ƙungiyar ta Nottingham Forest da ci 7-0, jadawalin ƙwallaye kamar da bayanai suka tabbatar. City tana da duk abin da ake buƙata domin ganin cewa ta yi nasara a wannan wasa tare da ɗiban cikakkun maki uku gabaki ɗaya a wannan kara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ɗin ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine ziyara za su kai wannan filin wasa na City Ground ɗin, ina tsoratarwa ƙungiyar ta Manchester City abin da za ta fuskanta a wannan wasa. To, a ɓangaren raunuka, mai horaswa Pep Guardiola shi da kansa ya bayyana cewa tabbas ɗan wasansa na baya Nathan Ake zai jinya na akalla makonni 10 zuwa 11. Makonni 10 zuwa 11 ake tsammanin Nathan Ake zai jinya. Ya ce yana ta korafi dangane da maganar rauni a kafansa da sauransu, sun yanke hukunci yi masa tiyata domin a gyara wannan kafan. An yi tiyata, yanzu an gyara kafar a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Shi yasa zai yi wannan dogon jinya na wata 10 zuwa na wato makonni 10 afuwan zuwa 11 a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Nake shikenan. Saura John Stones yanzu. Dama su kan sun zama gidan rauni, sai Ruben Dias shikenan, sai a bar Khusanov da shi da Victor Hayes watakila. Manuel Akanji shi ma ƙarshe tiyata za a yi masa kawai, babu yadda aka iya. Sun kare fa. To dama wa yake ku je ku buga ƙwallo wanda ya fi ƙarfin ku tsakani da Allah dai. Ana ta buga wasa gabas da yamma, kudu da arewa, na yau daban na kuma daban a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Bara dai mu kasa ido. Ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad shine lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a filin wasa na wato City Ground. Yayin da ƙarfe 12:30 kenan agogon GMT da ma ƙasar Ghana, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City za ta kai ziyara wannan filin wasa. Kuma za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu ko shakka babu. A san lokacin azumi ta ɗan ɗauki ɗumi. Yawa yanzu a wasu dai duka hayaniyarsa ya ɗan nutsu saboda azumi ya zo, amma bari mu jira mu gani, bari a ɗan yi ko da yake ka san rashin nasara ba abin da baya jawowa. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kafin kuma daga nan sai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool karawansu da Southampton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko'ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274, domin ganin cewa ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. To ƙarfe 4 idan muka tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, akwai wasanni da za a fafata a gasar ajin Premier da dama, amma duk wannan ba damuwar mu ba ne saboda mu san magoya baya waɗanda suke bibiyan irin waɗannan ƙungiyoyi ba ƙwarai da gaske. Ƙungiya ɗaya ne tak za mu dubi wasanta kuma ba za mu tsaya mu wani dogon bayani ba. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Southampton. Idan akwai wasan da idan na kalle shi akan takarda zan ce maka Liverpool za su samu nasara ma, wannan wasan ne ƙwarai da gaske. Ka san me? Tazaran maki 58 ne tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton.
Ƙungiyar da ke saman teburi ne da wanda take ƙasar teburi. Gwagwarmaya ne kawai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton take, Liverpool kuma lissafin ta yana hawa yadda take buƙata. Kuma dama ne a gare ta na ganin ta sanya wani ɗan takaitaccen matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan in ta nasara a wannan wasan, mutumi na ana maganar tazaran maki 16 kenan tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kuma Liverpool tana buƙatar irin wannan wasan yanzu. Malam, la'akari da yadda suka fuskanci wasannin su guda biyar shida na baya da suka gabata, in kaɗa da karawansu da PSG nan sai sha wuya. Ka dubi wasan da suka murza tun karawansu da Everton. A Everton an sha wuya ina ga maka. Suka tsallake Everton da haye rijiya da baya. Suka je karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves mintuna 45 na biyu a wannan wasan kan jibgarsa aka. Shi da kansa mai horo su Arne Slot yana magana cewa ƙungiyarsa ta gaji, 'yan wasansa sun gaji, suna buƙatar hutu bayan wannan wasan. Aka ce in suka zo karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, Manchester City da Newcastle United, a nan kwanan su zai kare. Suka je suka yi karawa da Aston Villa, sun sha wuya amma sun tsira da sakamako dan an yi bi da bi ne. Suka je karawa da City, suka doke City, suka casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a filin wasan su na Anfield. Sun gama haye wannan kalubalen gabaki ɗaya. Irin wannan wasa shine abin da suke buƙata bayan dogon dare da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wannan su suka yi nasara amma dogon dare ne. Dan shi kansa Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne, shi da kansa ya ce tabbas sun yi muguwar sa'a ne a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Yace amma akwai kalaman Michael Jordan da yake cewa ƙwarai da gaske in ka ci gaba da aiki tukuru zaka iya samun sa'a ƙwarai da gaske a cikin abubuwan da kake yi. To kaga dai lissafin ya kai musu, kuma haka bayanin yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma yanzu sun riga sun gama da wannan. Suna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kuma du a filin wasa na Anfield. Wai yau sai gani muna musu da wannan Arsenal ne nake kare Liverpool. Abin ma ya bani mamaki. Muna musu da shi fa yana ta ka bayani, yana ta ka bayani, gashi gashi bayani wai menene filin wasa na Anfield kaza kaza, ai magoya baya ba taimaka suke ba. Nace masa to shikenan, ya faɗi wasa guda ɗaya wanda aka zo aka saka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suka shu. A tarihi ma fa na bashi fa gabaki ɗaya ya gagara ga mun kuɗa. Nace to ka rabu, na san ni dai babu wata ƙungiya da in an zo maganar ta ma a gasar cin kofin zakaru ake maganar magoya bayan ta kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Zaka ji an ga maka magana dangane da magoya bayan ta a cikin bayanin ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru. Shi ai na tuna masa akwai shekarar da suka je Mikel Arteta ya rashin kunya wa Jurgen Klopp a bakin layi. Billahi lazi da magoya bayan nan suka sauya kiɗa. In ga maka ƴan wasan Liverpool suka sauya wasa kan kankara an shiga huɗu. Haba minti nawa ne? A wannan kakan ma in ƙarya nake ka tambayi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da Xabi Alonso. A wani mataki Alonso har ƙwallo yake ɗauka yana ƙoƙarin ya rage ɗumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ɗora Bayer Leverkusen. Ni na san Liverpool ma ne ka bar maganan ka, kuma mun gan musu adawa yanzu magana ya riga da ya kare, mun sallamar tintini, mun san cewa su manya ne. A wannan kakan kan lissafin su yana kai musu ƙwarai da gaske. Kuma magoya bayan su tunda na fara kallon ƙwallo na san ake maganar magoya bayan Liverpool musamman a gasar cin kofin zakaru. To ga 'yan Barcelona ma sun je Anfield ɗin nan ana suna cin wasa 4-0 aka duke su aka kore su a gasar. Divock Origi shi kadai, shi da Trent Alexander-Arnold, Bature yake cewa wai corner taken quickly, abin da suke faɗa kenan. Muna magana da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tsohuwar sarauniyar Liverpool ƙwarai da gaske Jamila Muhammad. Duk wannan labarin mun yi da ita. Bayan nan ne ma ni muke magana dan Arsenal yake ka bayanan, nace ka ji zancen banza, ka rabu da mutanen nan kawai. Tabbas wannan wasa ne da ya kamata su sha iska a filin wasa. Wannan wasa ne da ya kamata su daga totur, su daga kafansu akan totur ya zama na cewa sun dan wara kafa kawai. Wannan wasa ne da Arne Slot ya kamata ya lissafa tare da hutar da wasu daga cikin 'yan wasansa domin shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dole ne ya lissafa ya hutar da wasu 'yan wasan su zauna a benci su kallo, wasu ma ba za a kira su ba domin ganin cewa su huta. Haba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ne. Southampton ɗin banza, Southampton ɗin wofi, in ba ku ci su ba ku to ba za ku ci kofin Premier ban ga muku. Yawwa, ku doke su kawai, ku shiga gaba da tazaran maki 16, ku zuba musu ido. So nake lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta je filin wasa na Anfield su karrama su. Guard of Honor Bature yake cewa su zo su jira a bakin layin nan su tsaya, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool su wuce a tafa musu. Shine abin da nake so su musu a wannan kara ƙwarai da gaske. Kuna iya cewa ni dan ada ne in kun ga dama, amma dai tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta cancanci wannan abu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Liverpool tabbas alamun gajiya sun bayyana a tawagar fa, dan a wasannin su guda bakwai da suka gabata duk wasa ɗaya ba sa zura ƙwallo sama da biyu a cikin waɗannan jerin wasannin. Amma duk da haka wasanni 24 da suka gabata, alhajin Allah ba a duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Shine inda gagarumin matsalan yake. Tun wannan rashin nasara dai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, shikenan ba wani abu da ya rage ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ya shafi maganar rashin nasara. To a gasar cin kofin Premier wannan wasa Mai horaswa Arne Slot ya bayyana cewa ɗan wasa Cody Gakpo har yanzu babu tabbas a kansa na cewa zai iya buga wannan wasan. Ya ce sai an zo mintin ƙarshe kafin su yi nazari akan lamarin su yanke hukunci. Ba dole ka bar shi ya huta. Southampton ne ƙwarai da gaske. Mai horaswan ya bayyana cewa tabbas ya fahimci takaicin Muhammad Salah, saboda akwai bayanai da suke nuna cewa bai ji daɗin sauya shi da aka yi a wannan wasa ba. Dan shi ma gani ke ƙwallon da Harvey Elliott ya sha shi ma zai iya ci. Kawai shine bayani. To in sa an bata tare da kai Muhammadu ya za a yi? Tsakani da Allah ne. Muhammadu, in wannan sa'a bata tare da kai bayan da aka iya, in sa'a tana tare da Harvey Elliott ne shikenan sai a barka ka fita ka ba da dama wanda sa'a take hannun zai zura ƙwallo ku samu nasara. Nasarar ai ba na Harvey Elliott ba ne shi kaɗai, na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne. Ka san me, kar mu tsaya muna ɓata lokaci akan bayanin da ba shi ba ne. Mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga. Dan Liverpool idan ba ta yi nasara a wannan wasan ba, ni da su za mu haɗu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To a filin wasa na Montjuic, Barcelona ƙungiya ce wanda take da dama na ganin ta buɗe tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zuwa matakin maki 6 tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Bayan nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sani dama ne a gare ta na ganin ta ƙara tazara da ke tsakaninta da Atletico Madrid ita ma, saboda Atletico ba za ta murza wasa ba sai a ranar Lahadi, a ranar Lahadin ma wato da misalin ƙarfe 2. Dan haka Barcelona tana da dama mai kyau na ganin ta gudu ta bar waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu na birnin Madrid a daidai wannan lokaci. Bayan nan kuma sai ta yi nazari na yadda za a iya zama da cewa ta ɗauki fansan abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna ta mata a wasan farko. Ka san a wannan wasan Arne Slot wannan shine wasa na farko da ya rashin nasara a cikin sansanin Barcelona a gasar cin kofin La Liga. A wannan wasan ya hutar da wasu daga cikin 'yan wasansa. Yana hangen cewa akwai wasanni masu muhimmanci da ke tafi za su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. An tebu da mai da shi da menene sunan wancan ɗan guntun suka hallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har da ci 4-2 a wannan wasan. To yanzu ya sani dole ne ya saka idonsa ɗaya akan karawa da Benfica. Dole ne kuma ya nazarin cewa suna buƙatar nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan na ga maka a wasanni shida da suka gabata a gasar cin kofin La Liga, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi nasara a cikin su gabaki ɗaya waɗannan wasannin. Osasuna ko rabanta da yin nasara ina ga tun farkon watan Fabrairu kamar da bayanai suka tabbatar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ummu Kulsum ne ta zo tana min wani bayani dangane da Barcelona da gasar cin kofin La Liga, ta ɗauki bayanai da na gama rubuce-rubuce na da bincike-bincike na tana karanta mu. Abin har dariya ya bani saboda tana karanta mun wai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna rabon su da yin nasara a gasar cin kofin La Liga tun farkon watan Fabrairu. Na ce mata ai na sani, ba ni ne rubutun ba ne ba kam. To tsakani da Allah ne Ummu Kulsum kenan. Ita dama tana Osasuna mun sani, musamman idan har Barcelona ta doke su. Amma dai bayani na gaske a wannan mataki shine Barcelona ita kuma a daidai wannan lokaci rabanta da yin rashin nasara tun watan Disamba, ranar 21 ga watan Disamba kafin hutun da aka tafi ba ƙara doke Barcelona ba. Ana maganan wasa 10 sha nawa, 15 ne ko 16 rabon su da yin rashin nasara. To saboda Allah a wannan mataki in ka dubi gasannin da suke fafatawa kaga yawan ƙwallayen da suke zirawa, ai dole gaban kai faɗi. Ka dube su a gasar cin kofin zakaru, suna dab da shiga zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. Gasar La Liga suna iya buɗe tazaran maki 6 a saman teburi kafin Real Madrid ta murza wasa. Copa del Rey akwai sauran wasa karawansu da Atletico Madrid, amma kuma suna iya lashe kofunan guda uku gabaki ɗaya su ɗora akan wannan gasar cin kofin Spanish Super Cup da suka lashe shi a farkon watan Janairun shekara ta 2025 a wannan mataki. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abin da ya fi bani mamaki da ita shine a wannan shekarar ba ƙwallaye uku kacal aka zira musu a raga. Wallahi abin ya bani mamaki sosai ma kuwa sosai, wanda hakan yasa na zauna na dubi dan mai tsaron raga Szczesny, nace gaskiya Hansi Flick yayi tunani, dan ka san fa dama bai kamata kowa ana masa kutsu akan aikinsa ba. Ni ina ɗaya daga cikin wurin da muka zauna muka ce kai Hansi Flick bai daidai ba, ya kamata a bar Inaki Peña, wannan mai tsaron ragan ya tsufa, ya jingine takalma ne dawo, yawan wasan da yake bugawa, yawan mintunan da yake bugawa, yanayin samun ingancinsa kenan. Dan yanzu gaskiya ban mai tsaron raga menene sunansa Joe Ter Stegen, Ter Stegen shirme, ai Ter Stegen raunin sa ma shine abin da ya rufa Barcelona asirin ga maka. Billahi lazi rauni da ya samu shine abin da ya rufa Barcelona asiri a wannan kakan. Dan ka san shi ma na ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar. Akwai bayani a kansa, amma kafin sannan ƙungiyar ta Barcelona tawagar ɗan wasan ta na baya suna taka rawar gani a daidai lokacin da tawagar ɗan wasan ta na gaba su ma suke ba da abin da ake buƙata. Dan a wannan kakan Barcelona ta zira ƙwallaye 71 a gasar cin kofin La Liga. Lewandowski ya zira 21 daga cikin su, inda a gefe guda ita ma Osasuna ɗan wasan ta Ante Budimir ɗan wasa ne wanda yake da ƙwallaye 14 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Yana taka rawar gani ƙwarai da gaske, amma kuma matsalar shi ne shi kaɗai bai isa ya ɗauki tawagar ƙungiyar da bata yi nasara ba tun farkon watan Fabrairu zuwa yanzu. Tun daga wannan lokaci sun buga wasanni biyar, an yi cin guda uku, sun yi rashin nasara guda biyu, amma fa duk da haka tazaran maki 5 ne kacal, ko in ce tazaran maki 5 ne ƙwarai da gaske tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na shida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nagartan 'yan wasan Barcelona shine abin da nake ganin Osasuna ba za su iya ɗauka na yawan wannan wasa da za a fafata da tsawonsa ba. Amma kuma da na ga bayanai da suke fitowa daga bakin Hansi Flick dangane da tawagar ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci na maganar sauya tawaga, shine abin da yasa nake tunanin to wane ne da wane ne za a sauya, waye da waye za a huta. Na san dai Alejandro Balde zai wuya buga wannan wasan. Dan shi kansa Hansi Flick an masa tambaya dangane da Pedri, ya ce sai sun gana mintin ƙarshe kafin su yanke hukuncin ma gabaki ɗaya tawagar wane ne da wane ne za su sauya. Amma dai ya bayyana cewa dole ne su fidda tawagar 'yan wasa masu nagarta, tawagar 'yan wasa masu kyau wanda za su cece su a wannan wasa. Ya ce shine abu mafi muhimmanci, amma watakila Pedri zai iya huta a wannan wasa domin ganin cewa ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Hansi Flick shi da kansa ya ce suna tsammanin wasa ne ɗumi. Suna tsammanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna za ta ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasa kamar da mai horoson ya bayyana. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ƙara jaddada alfaharinsa da tawagar 'yan wasansa, inda ya bayyana cewa irin wannan abu da ya faru a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica abu ne da zai ƙara tawagar 'yan wasan su ƙwarin gwiwa domin ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ya ƙara jaddadawa ya ce tabbas mai tsaron raga, wato mai tsaron raga Szczesny shine lamba ɗaya a cikin tawagar ƙungiyar wanda zai ci gaba da sanya riga ƙungiyar yana taka masa rawar gani a matsayin wannan gurbi na lamba ɗaya. Amma fa bayan nan bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen yana iya shiryawa, yana iya kasancewa a shirye domin tunkarin wasanni a zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Aha, wannan kuwa da yanzu shine ɗan bencin ai. Ya kamata a ce masa yaƙi na neman gurbin sa ne kai a rabu da shi. Kuma sai a kya ba shi dama, haka ake yi dama. Sai a ce kai yaƙin neman gurbin taka wasa an ka samu dama sai a hana ka daman shi kenan. Haka ake, sai a ce damar ka za ta zo, kar ka damu za ta zo. Yanzu ana lokaci mai mahimmanci ne kaza kaza kaza. To shi ka san dama matsalan abin da ya faru shine irin wannan raunin da yake fama da shi na ya cinye gwiwarsa ACL din da ake faɗa. Ya riga cinye gwiwoyinsa guda biyu gabaki ɗaya fa. Ya ci gwiwa duka biyu an masa tiyata an gyara. To yanzu ka ga na uku kenan. Kuma dama tun da yi raunin nan ya zama na cewar kwanciya a ƙasa yana ba shi wahala sosai. To wanda ku ɗauki wanda ya jingine takalman sa ya dawo yake taka muku rawar gani akan ku ɗauki wanda ma kwanciyar ba iyawa kuma zai ce maka bai jingine takalmansa ba. A cikin sansanin Barcelona kafin mu karkare ta mu dangana sansanin Chelsea, Real Madrid da Manchester United da Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa Jules Kounde ɗan wasa ne wanda yana taka rawar gani yana gamsarwa a cikin sansanin Barcelona. Amma kuma duk da haka ƙungiyar tana nazarin ƙara cefano sabon ɗan wasan baya gurbin lamba biyu wanda zai shigo taimaka masa. An bayyana cewa nan ba da jima ba akwai gana da za ta gudana tsakanin Hansi Flick da ƙungiyar ta Barcelona dangane da wannan lamari domin ganin cewa sun samo wa Jules Kounde mataimaki kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, shirin su na tunkarar Leicester City a ranar Lahadi mai zuwa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske mai horaswa wato Enzo Maresca ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Lahadi. Ya bayyana bayanai ƙwarai da gaske musamman kan maganar raunukan 'yan wasa. Ya bayyana cewar ɗan wasa Romeo Lavia da yiwuwar zai iya kasancewa akan benci domin shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City, ko in ce a karawar zai hau kan benci ƙwarai da gaske kamar da bayanai daga bakin mai horaswan suka tabbatar, inda ya bayyana cewar Wesley Fofana ya dawo kuma ya shirya tunkarar ƙungiyar shi ma a ranar Lahadi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City yana iya samun wasu 'yan takaitattun mintuna domin tunkarar wannan wasa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To har yanzu dai dangane da tawagar ƙungiyar ta Chelsea, ya bayyana cewa tabbas zai yi amfani da Moises Caicedo a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, dan ya bayyana cewa tabbas wasa ne mai muhimmanci da suke buƙatar ɗaukar maki. Amma me yasa aka sanya alaman tambaya dangane da Moises Caicedo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Da yiwuwar idan ya karɓi katin gargaɗi, ya zama na cewa ya karɓi katin gargaɗi guda 10 kenan a wannan kakar. Kuma dama idan ka karɓi katin gargaɗi 10, a maimakon ka wance ka karɓi katin gargaɗi 5 kamar yadda aka saba, in ka karɓi 5 na farko za ka rasa wasa ɗaya, in ka karɓi 5 na biyu za ka rasa wasa biyu ne, saboda hukuncin kenan kamar yadda Binance ka tabbatar. To yanzu idan ya karɓi katin gargaɗi a wannan wasa da Leicester City, Ya zama da cewa ya karɓi katin gargaɗi 10 kenan a wannan kakan. Wasanni biyu zai rasa. Wasannin su guda biyu na gaba, karawan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato menene sunan su ne ma, karawan da za su yi a gasar ajin Premier nan kam, Arsenal da Tottenham. Wasannin hamayya nan birnin London guda biyu da ƙungiyar ta Chelsea za ta fafata. To duk da haka Maresca bai da cewa yana buƙatar sa a wannan karawa, kuma dole ne ya buga wannan wasa tare da yin nazari na shirin tunkarin ƙungiyar ta Arsenal idan lokacin wasan ya zo da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. To a shirin su na tunkarin wasa a ranar Lahadi, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mai horas da ita Enzo Maresca mai horaswa ne wanda ya tabbatar da cewa suna buƙatar magoya bayan su ilahirin su gabaki ɗaya su dangana filin wasa su goyi bayan ƙungiyar ta Chelsea na mintuna 95 zuwa mintuna 100, kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce Chelsea tana buƙatar sakamako a wannan kara, tana buƙatar ta nasara. Yana da gaskiya. Ku fita ku goyi bayan ƙungiyar shine rufin asirin ku, saboda idan ba haka ba akwai damuwa. Kaga yanzu wasanni masu muhimmanci guda biyu suna tafa gaba, karawa da Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Duk da Tottenham tana can kasan teburi ne, amma Arsenal suna gaban ƙungiyar ta Chelsea a teburin gasar ajin Premier. Kuma sun sani yanzu da ake fafutuka, ana maka maganan daga matakin ƙungiyar da ke matakin 3 zuwa mataki na 10 a teburin Premier tazaran maki 6 ne, kuma yana iya faruwa. Dole su jajirce wajen ganin cewa sun ɗauki maki masu kauri a waɗannan wasanni. Ka gane lissafin ai. Idan ba su ɗauki maki masu kauri ba irin waɗannan wasannin, to gaskiya akwai matsala. Suna iya tsintan kansa a matakin da ba su yi tsammani ba bayan waɗannan wasanni guda biyu, musamman idan suka ci gaba da tafiya akan wannan shirman da suke na kwafsa a wasanni, faɗuwar guzuma da abubuwa da suke fuskanta na ƙalubale gaskiya. Gashi kuma fitaccen ɗan wasan su wanda fatan sa yake kansa gaba kiɗa, ɗan wasa Cole Palmer, baya kan ganiyarsa ko na minti guda. To inda lissafin ya ƙara kwaɓe Enzo Maresca da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Duka fadan Nicolas Jackson baya nan ne yanzu. Da Jackson yana nan da sauƙi. Jackson ne shi kaɗai ga maka ɗan wasan su manya. Allah sauke. Eh, in dai ƙungiya za ta yi kewar Nicolas Jackson ka ba wanda ba za a yi kewar sa ba duniyar ƙwallon kafa ga maka. Billahi lazi. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, wanda yanzu haka Chelsea bayanai sun tabbata tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suka shirya tsaf, dan an bayyana akwai jerin ƙungiyoyi da dama da suka shirya tsaf domin ganin cewa sun shigar da tayin neman ɗaukan ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Shi farashin zama ya sauka ne, ana maganan fam miliyan 54 zuwa 62 ne ba. Gabaki ɗaya abin da ake nazari akai kenan. Fam miliyan 54 zuwa 62 shine abin da ake ta nazari akai a cikin sansanin ƙungiyar ta Sporting, kuɗi da ya kamata a ce ƙungiya ta biya domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. To kaga an koma matakin abin da ɗan wasa yake so ƙarshe shi za a yi kenan. Kuma na gaya maka in dai Ruben Amorim ya ɗauki wayarsa ya kira Victor Gyökeres, Manyu suka samu fam miliyan 54 zuwa 62 nan za su sayi shi kai tsaye ma kuwa. Dan shine mai horus wanda ya taka rawar gani ƙarƙashin jagorancinsa. Bayan ya zo ƙasar Ingila su Coventry ya buga su Swansea City, duk da sabon bata kai ba sai da je Sporting ya zama mai. A kiransa zai ce masa zo ka min aiki a nan wurin, mutane sun rina ne, ya kamata ka ceto min da wato wance, ya kamata ka farfaɗo min da mutunci na, ka ceto min mutunci na gaba ki ɗaya. Shikenan zai zo biya masa buƙata cikin kwanciyar hankali. Kawai ku ji tsoro jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin wannan ɗan wasa Victor Gyökeres a daidai wannan gabar. Amma kamar Arsenal ta ja baya. Ka san me, kafin mu je sassanin Arsenal bara mu je ƙasar Spaniya, birnin Madrid, ko ce bara mu koma birnin Madrid kafin mu karkare ta karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. To a birnin Madrid din a wannan mataki, bayanai da suka karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyar sun karkare akan matakin makomar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan shi kansa mai horaswan da aka yi masa tambaya dangane da makomarsa ya bayyana cewar hukuncin baya hannunsa ko na minti guda. Ya bayyana cewar hukunci yana hannun shugaban ƙungiyar Florentino Perez, duk abin da yanke shine abin da za a aiki da shi domin ganin cewar an kammala bayani kan makomarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bayan wannan kalamai na Carlo Ancelotti, rahotanni daga majiya mai tushe sun fito. Yawa dan jaridar The Athletic ta ƙasar Ingila ita ce jaridar da ta fidda waɗannan bayanai, dan kasan su kuma bayanan su ƙwarai da gaske a kodayaushe bayanai ne masu nagarta. Ko shakka babu, dan kasan David Ornstein ma ma'aikacin su ne. Eh sosai ma kuwa. To a daidai wannan lokaci bayanan da suka fito sun bayyana cewa akwai tattauna da take gudana tsakanin Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ana ganin cewa watakila kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa shine lokacin da Real Madrid za ta yi yunkurin kawo wannan mai horaswa. Carlo Ancelotti an bayyana cewa yana sane da wannan tattauna da take gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rahotannin sun ce idan har Real Madrid bata lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko gasar cin kofin Zakaru ba, magana ya riga da ya kare. Amma idan har Carlo Ancelotti ya lashe ɗaya daga cikin waɗannan kofuna, magana ya riga da ya kare.
Zama daram dam ne mai gidanmu, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Carlo Ancelotti, bayanai sun tabbatar da cewa shi fa yana son zama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ci gaba da lashe kofi, amma kuma wasu daga cikin mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar wanda muryarsu ana sauraro, suna da kakkausar murya a cikin hukunce-hukunce da ake yankewa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, sun yi imanin cewa Xabi Alonso shine mutumin da ya kamata a daidai wannan lokaci karɓi aikin horas da ƙungiyar, saboda yanayin yadda yake aiki da zamani, yanayin yadda yake sauya abubuwa da kuma salo da yake amfani da shi duka na zamani, wanda suna ganin cewa wannan salo ne zai iya fito da iyakar iyawar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Abin da suke gani kenan, suna ganin wannan gabaki ɗaya salon wasan nasa na zamani zai zamanantar da ƙungiyar, zai sauya ƙungiyar gabaki ɗaya, zai kawo masa sabon karsashin murzali da kuma sabon abubuwa a cikin sabbin abubuwa a cikin filin wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Ni da na ji bayanan ma in ga maka gabaki ɗaya sai da na zo na ne shiru ne tunani akan lamarin. Nace kuma suna da gaskiya, musamman idan kai la'akari da aikin da shi Xabi Alonso ya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Ya zamanantar da ƙungiyar cikin dare ɗaya su ɗin ma. Yawa dan ka san masu horaswa na zamani. Kwarai ko da gaske. Kuma sansanin ƙungiyar irin Real Madrid wadda take da jerin 'yan wasan da Real Madrid take da su, musamman a ɓangaren 'yan wasan gaba da 'yan wasan tsakiyar fili, suna buƙatar wani ɗan sauyi ne kawai a tsakiyar fili. Shikenan magana ya riga da ya ƙare, sai a ci funo masa 2 da 3 hankali a kwance. Amma kuma tambayar shi ne, za su hiddo kuɗin ne aiki fana? Ni kullum shine damuwa na, dan ka san yanzu Madrid fa abin tsoro ne da aka zo ga maganar matakin kashe kuɗi. Allah suna bani tsoro. Ban san a ina suka je suka koyi wannan makon ba. Akwai kuɗin ba za a fiddo su ba, akwai gurbin rijistar 'yan wasa a ɓangaren albashi ba za a yi ba duka. Kuma abin duk mai sauƙi ne, mun san su a Galacticos da za a kasuwar musanyar ɗan wasa ɗaya a siyi Benzema, a siyi Cristiano Ronaldo, a siyi Kaka. Da kenan a kasuwar musanyar 'yan wasa su kar kuɗi su cefano Gareth Bale, sun kammala toga ta lashe gasar cin kofin zakaru. Sun sayi Jude Bellingham a shekarun baya dai shikenan ba wani abin kirki da suka kare a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kylian Mbappe kyauta suka same shi, duk da suna biyan sa kuɗaɗe masu kauri a maganar kuɗaɗen albashi da kuma bayanan da ya shafi kuɗaɗen sa na garawasa. To yaushe rabon da aka kashe kuɗaɗe masu kauri a cefano ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar? Za mu zuba ido mu gani ƙwarai da gaske a kasuwar musanyar 'yan wasa ne, don su sun sani sai sun yi cefane. Kuma ina ga wannan ne idan suka hango in ba sa so su cefanen zai sa su ajiye Carlo Ancelotti, na ga maka. Billahi lazi. Amma dai lokaci zai tabbatar da dukkan abin da muke buƙatar sani daga cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu. Nika ina Ishaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire. Ya kamata in neme shi. Ni da kaina mako na ga kwana biyu shiru. Ka san ni ban daga kwana biyu muna magana da mutum shiru gaba na yana faɗuwa. Dan wallahi wani aka ya ce maka ya rasu. Wallahi ina ga maka abin akwai abin tsoro a ciki, amma Allah ya sa dai lafiya. Zan tuntuɓe shi ƙwarai da gaske mu ga yadda abin zai kasance. Na ga Habu zai mama dan ya ga na saka hoton su Vinicius Junior da su Rodrigo, yana ta mun magana, yana ta wani bayanin Vinicius Junior mene mene mene. Rabu da Vinicius ɗin nan. Sai mun ga wasan ku tukuna na ƙarshen mako da karawan ku wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. To shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid wasa na biyu. Bayanai sun tabbatar da cewa Federico Valverde dan wasa ne wanda yana ganin cewa zai iya zama dan wasan da duk duniya babu irinsa a gurbin lamba biyu. Dan ana ganin lafiyarsa ma tana matakin kashi 60 cikin 100 ne. Ya taka irin rawar da ya taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. To yana ganin cewar ƙwarai da gaske in da ya ci gaba da samun dama zai ci gaba da nuna iyakar iyawansa a wannan gurbi. Bayanan sun tabbatar da cewar dan wasan ya dawo ɓangaren atisaye, ya ɗan yi wani ɗan takaitaccen atisaye da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Daga nan na koma ɗakin ɗaga nauyi inda ake ganin cewar ɗan wasan zai shirya tunkaran Atletico Madrid, kuma da yiwuwar ma iya samun mintuna a ƙarshen wannan makon wasan da za su murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ku dai bar shi sai wasan Atletico kawai. Ne don wannan amfanin sa yafi ƙarfin a tsaya ana wani gwada shi a nan a kai maye ne. Endrick wanda ya kasance dan wasa ne da yake gwagwarmayar samun mintunan murzali da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya suna ta bashi haƙuri, masu faɗa aji duka suna ta lallaɓa ɗan wasan domin su fahimtar da shi cewa a cikin sansanin Real Madrid ana ɗaukar lokaci kafin a samu lokacin murzali da cikakke, ya zama da cewa kullum kai kake buga wasa sai ka ɗan ɗauki lokaci. Dan ana ganin cewa sun yi imanin cewa ɗan wasa Endrick ɗan wasa ne wanda sai a shekaru masu zuwa Real Madrid za ta ci ribansa, kuma tana la'akari da ƙarancin 'yan wasan gaba da ake da su a kasuwar musanyar 'yan wasa, shine abin da yasa suke yin ƙoƙarin gamsar da Endrick ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar. Amma dai ka san duk wanda bai samu isasshen lokacin wasa ba zai ci gaba ba ko?
Kamar irin su Endrick, yanzu lokacin wasa suke buƙata domin su inganta kansu, su samu wannan gogewar da ake buƙata. In ba haka ba akwai damuwa. Yawa, to a cikin sansanin Real Madrid din, kafin mai adabo da ƙungiyar mu karkare ta a birnin wato Manchester, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci a wannan gana da aka gayyace ta domin ganin cewa an sauya fasalin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ɓangaren alƙalan wasa. Bayanan sun ce Real Madrid za ta buƙaci a mata bayani dangane da na'urar VR gabaki ɗaya. Za ta buƙaci bayani ne dangane da yaushe ne ake yin amfani da na'urar VR a cikin wasanni, yaushe ne ake buƙatar na'urar VR ta shigo. Kuma abu mafi muhimmanci a cikinsu shine tana so ta san wasu irin hotuna ake ɗauka domin ganin cewa an yanke hukunce-hukunce a daidai lokacin da aka aikata wani laifi a cikin filin wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tabbas mutanenta za su halarci wannan gana na musamman da zai gudana domin ganin cewa an warware waɗannan bayanai gabaki ɗaya a sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester United. To mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, da ita za ta kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Old Trafford a daidai wannan lokaci. To kafin mu je Old Trafford din, mu faro daga Emirates a daidai wannan gabar. Tunda bayanan za mu faro su ne daga sansanin Manchester United wacce sansanin Arsenal, sai mu alakanta su da kalaman mai horaswa wato Ruben Amorim kafin mu shiga cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya. Rahotanni daga majiya mai tushe, David Ornstein, wanda ya kasance fitaccen masani ne ƙwarai da gaske a kasuwar musanyar ɗan wasa musamman a yankin ƙasar Ingila, ya bayyana cewa a daidai wannan gabar ya sani cewa Arsenal ta yi abubuwa da yawa kan maganin cefano 'yan wasan gaba, ta yi bincike kan 'yan wasa da dama, ta yi aiki tukuru kan 'yan wasa da dama domin ganin cewa ta samu ta cefano ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba, amma yana ganin cewa ba ta yi aiki akan kowane ɗan wasa fiye da yadda ta yi aiki akan ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ba. Amma sai dai ya bayyana cewa wannan ba shine ke nufin wai kai tsaye ƙungiyar ta Arsenal za ta sayi wannan ɗan wasa ba ne. A'a, ya ce tabbas akwai ɗan wasa Alexander Isak. Yau akwai Alexander Isak a cikin lissafin ƙwarai da gaske, wanda wannan shine abin da yake nuna maka cewa ba wai Benjamin Sesko ba ne shi kadai a daidai wannan lokaci. Ya ce shi dai bai san wani bayani ba kan Hugo Ekitike, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a daidai wannan lokaci. Amma dai ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki bayani guda ɗaya da ya sani shine ƙungiyar ta Arsenal waɗannan 'yan wasa guda biyu su kaɗai ne 'yan wasan da yake ganin ƙungiyar ta Arsenal tana zauci kuma ɗaya daga cikinsu za ta saya. Yasa nake gaya maka kullum matsalan ɗan wasa Alexander Isak akwai kuɗaɗe masu kauri a kansa ne. Duk wanda zai saye shi, na gaya maka, sai ya ɗauki kuɗaɗe masu nauyi ya bayar kafin ya mallake shi. Amma da ba don haka ba da na ce Arsenal sun yi yunƙuri domin ganin cewa sun ka ɗan wasan. Ni na ji a jikina za su saye shi. Ƙwarai ku da gaske ina ji za su saye shi a jikina, ban san me yasa ba. Amma ina ganin kamar ni tun da daɗewa ma ina ji shine mutumin da ya dace cike wannan gurbin. Kamar tare da Benjamin Sesko, hayaniyar da ake nasu Victor Gyökeres da sauransu, shi ma Gyökeres tun da Amorim bai bar Sporting Lisbon kansa ya mutane. Maganan gaskiya, Isak ɗin ne shine mutumin kawai. Amma a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, yawa ka san Ethan Nwaneri nan yana bala'i a daidai wannan gabar. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tofa albarkacin bakin sa kan wannan dan wasa. Dan ka san yanzu a wannan kakan dan wasan har ya zira kwallaye 8 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, inda dan wasan da kafin ya cika shekara 18 ya zira kwallaye fiye da Ethan Nwaneri shine Wayne Rooney da kuma dan wasa Michael Owen a lokacin kafin su cika shekara 18 su kaɗai ne suka fi Ethan Nwaneri zira ƙwallo. To Mikel Arteta ya bayyana cewa an tambaye shi ne shin menene abin da za su yi domin ganin cewa sun taimaka wa yaron ya cimma wannan tarihi tare da karya shi da Wayne Rooney da shi da Michael Owen. Ya bayyana cewa ko kaɗan ba maganan wani tura shi ko na minti guda. Yawa idan ya faru kawai ya faru, in kuma ya faru shikenan abu ne mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ɗan wasan gaba ki ɗaya. Shi abin da yake gani kenan mai horaswa Mikel Arteta ya ce akwai babban wasa tafi a gaban su, filin wasa na Old Trafford, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san ai sun ci ƙwallo da yawa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven. Da aka tambaye mai horaswan shin wani irin tasiri wannan nasara ya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu, Arteta ya bayyana cewa tabbas nasara ne mai kyau kuma tabbas sun buƙaci irin wannan nasara. Yawa ya kamata a ce sun samu irin wannan nasara mai muhimmanci, wanda yana ganin cewa hakan zai ɗan tashi karsashin 'yan wasan ƙungiyar da kuma ƙwarin gwiwarsu, musamman a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da tunkarar lokuta masu muhimmanci a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni kamar yadda Arteta ya bayyana. To a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Manchester United, mai horaswa Ruben Amorim ya gana da manema labarai. Tambaya na farko da aka yi masa shine dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Mikel Arteta, inda ake alakanta abin da shi Amorim yake a Manchester United Da abin da Mikel Arteta a shekarun da suka gabata a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mikel Arteta ya bayyana cewa, ko in ce mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa ko kaɗan shi baya jin irin wannan. Baya jin irin wannan ko na minti guda. Ya ce akwai bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin. Yana ganin cewa kuma Mikel Arteta yanayin yadda ya tafiyar da abubuwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal zai kasance kamar wani abin da zai ba mutane da yawa ƙwarin gwiwa ne sai aiki tukuru domin ganin cewa su ma sun bi sahun shi mai horaswa Mikel Arteta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma shi da kansa Amorim ya ce ko na minti guda shi ya sani ba zai samu lokacin da Arteta ya samu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin ganin cewa ya sauya kan abubuwa ya kuma shawo kansa ba gabaki ɗaya. To sai ka dage su yi maka cefane yayi. Shikenan. In ba za su yi maka cefane ba kuma babu amfanin baka lokacin ai. Aikin banza ne. Dan salon wasan ka ana buƙatar kayan aiki matuƙa domin ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin ta farfaɗo ko shakka babu. Rikice-rikicen da yawa ƙwarai da gaske. Amma idan ka ce wai rikicin zaka bar shi akan Amorim ne ma shi kaɗai, baka yi masa adalci ba ko na minti guda. Na gaya maka Ineos su Umar Bara da su Ratcliffe kawai kuna suna neman mutumin da za su dinga watsa dattin su ne kawai suka kawo Ruben Amorim shi kenan. Tun a farko ya kamata a ce sun bar shi sai ƙarshen kakan wasa. Ruud van Nistelrooy ba zai ƙarasa aikin ba. To a bar Ten Hag kawai ya hallaka kakan wasan gabaki ɗaya. Dan yanzu ma ba bambanci. Da Ten Hag ɗin ne ma ke zaune ƙarshe hakan za su kasance, sai dai a yi ta zagin sa zuwa ƙarshen kakan wasa ya ɗauki jakar sai tafi. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. To Amorim dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda yake ganin cewa a daidai wannan lokaci da aka masa tambaya shin yanzu ne lokacin da ya dace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta tunkari Arsenal ko yana ganin ba yanzu ba ne. Ya ce a daidai wannan lokaci abin da ya kamata su mai da hankali akai shine matsaloli da suke fuskanta, amma ya kamata su mai da hankali akan wasanni, inda ya bayyana cewa babbar matsalar ma da suke fuskanta a daidai wannan lokaci shine ba shi da 'yan wasa, shine shi inda damuwarsa yake a daidai wannan gabar. Ya ce to ka dai ji bayani, magana ga baki ita karkare akan matakin rashin cefano sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Sun ƙi su yi mar cefane, sun sallamar da Tyrell Malacia, ba wanda ya shigo. Luke Shaw na ɗakin jinya, Mason Mount bai dawo ba, ga 'yan wasa Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez, ɗan wasa menene sunansa ne ma ɗan gaban na Amad Diallo duk sun tafi ɗakin jinya. To yanzu haka Man United ɗan wasan da Amorim yake ɗiba suna zuwa wasa, Allah ba iya ɗiba mutum 22 ma. 18 ne yawanci za ka kalli bencin su mutum shida ne a maimakon takwas. Babu ƴan ƙwallon kuma mutum shidan za ka ga duka ƙananan yara ne daga ƙaramar tawagar ƙungiyar ta Manchester United sai Victor Lindelof. Shikenan su kaɗai ne a cikin lissafin. To dangane da maganar sauya tawaga, ya ce dole ne su dage a ranar Lahadi su mai da wannan wasa akwai gasa a cikin ta ƙwarai da gaske. Shine kawai shi inda lissafin sa yake, inda ya ƙara jaddada cewar ɓangaren raunukan 'yan wasa yana ganin cewar Lisandro Martinez da Amad Diallo zai yi wuya su da a wannan kakar, amma duk da haka ya bayyana ɗan takaitaccen fatansa dangane da Amad Diallo, yana ganin cewa zai dawo kafin ƙarshen wannan kakan wasan. Ya bayyana cewar ɗan wasa Kobbie Mainoo zai dawo nan ba da jima ba, ya ce Harry Maguire dole su kula da lamarin ƙwarai da gaske, inda ya tabbatar da cewa Mason Mount shi ma yana sa ran cewa zai dawo, amma dai yana ganin har Luke Shaw shi ma da yiwuwar zai dawo ɗin nan ba da jima ba a daidai wannan lokaci. Inda ya bayyana cewa ɗan wasa Manuel Ugarte da shi da wato Harry Maguire zai bai sani ba shin za su iya tunkarar Arsenal a ranar Lahadi ko ba za su iya ba. Mason Mount ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne shi ma kamar da Amorim ɗin ya faɗa yana tunanin zai da nan ba da jima ba ya zo ya tallafa ƙungiyar. Dangane da maganar 'yan wasan gaba, dan an masa tambaya maganar rashin zura ƙwallo, yanayin yadda za a iya shawo kan matsalolin zura ƙwallo, ya ce dole ne ya ci gaba da iya ƙoƙarinsa kawai yana kwatanta wa 'yan wasan abin da yake buƙata a filin wasa. Kuma ya tabbatar da cewa Chido Obi Martin yana iya fara wannan wasa ne ma gaba ɗaya saboda suna buƙatar sa. Ya ce tabbas ya sani Rasmus Højlund yana buƙatar zura ƙwallo a cikin tawagar Manchester United domin karsashinsa ya farfaɗo ya kuma samu ƙwarin gwiwar tunkaran ƙwallaye da ya kamata a ce ya tunkare su ya kuma zura su a raga. Amma ya ce duk ɗan wasan da yake da shi in dai yana atisaye yana da daman fara wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan ka san akwai bayani da muka yi na zanga-zanga da 'yan wasa ko in ce mahukunta ko magoya baya kai zance a cikin sansanin Manchester United suke shiryawa. Amorim ya ce kowa yana da damar da zai iya zanga-zanga akan abin da bai gamsar da shi ba. Nace dama ai ba kai za a yi wa zanga-zangan ba oga, amma duk da haka ya kamata su Allah irin waɗannan manyan wasanni ne ya kamata su yi amfani da damar su isar da saƙonsu wa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, su gaya musu cewa abin da suke shirme ne. Wallahi shirme suke buga babba. Kuma gashi yanzu shi ma Kobbie Mainoo bayanai sun tabbatar da cewa yana ƙoƙari ne a halin yanzu tare da shiri na ganin yayi watsi da tayin contract da zai zo kan teburinsa a cikin sansanin Manchester United ɗin. Saboda yayi yunkuri na ganin ya bar ƙungiyar a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa ya dangana wata ƙasa ma gabaki ɗaya ya ci gaba da murza leda.
United dai farashin ta shine fam miliyan 70, abin da take buƙata kenan akan wannan dan wasa. Kuma shi yana ganin cewa ya kamata a bashi albashi ne akan irin rawar da yake taka da kuma gudumar da yake ba ƙungiyar, inda ya imanin cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester United har yanzu tana da imanin zai sabunta contract sa, zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Ba sai dai da daddare ba. Ka san an zo irin wannan mataki na maganar sabunta contract da waye, jami'in ka yana nan yana bala'insa, ƙungiyar tana nan tana bala'inta, ya zama da cewa kamar wani wasa ne ake bugawa. Kowa zai jira ga wanda zai nasara ne a cikin ɓangarorin guda biyu. Shikenan. In kai nasara magana ya riga da ya ƙare, in ƙungiyar ta nasara kuma shikenan ka shiga kasan tebur sai abin da suka ce. Amma dai a daidai wannan gabar dole mu dasa aya a wannan mataki ƙwarai da gaske. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.